رسوله بالهدى والبينات وعذبه بمن أنكر به بالمعجزات. أنزل التوراة والإنجيل والزبور أتمها بالآيات. علام الخفيات، باعث الأموات، سامع الأصوات، والنظر إلى وجهه نهاية الغايات. والصلاة والسلام أتمان الأكملان على الأفضل الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala cikakkiyar godiya mai kowa mai komai, wanda da ikon sani da kadarawa sai sake sada mu a wannan rana 11 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan biyu, shekara ta 2026. Yau zai kasancewa zama na bakwai a tarjama ta Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan wuri mai albarka na masallacin Abubakar Siddiq a wannan unguwa kuma ta Hauwa Juju. Wannan lokaci da muka saba gabatar da wannan tarjama, insha Allah. A wancan darasi da ya gabata na shekaran jiya, mun dakata a Suratul Bayyina ko Suratul Qayyima, duk sunanta ne. Ina ga in ban manta ba, mun dakata a aya ta 4 ne ko? Ko ta uku? Ta uku ce. Za mu tasha kan ta 4 ko? Wa ma umiru. To, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bari mu ɗauko tarjuma a taƙaice daga farko. Allah ya ce lam yakunil ladina kafaru, kafirai ba su kasance ba, min ahlil kitabi, daga cikin ma'abota littafi, ba Yahude da Nasarawa, wal mushrikina, da mushrikai masu bautar gumaka, munfakina, su busu karkata ba, basu hannu ba, hatta ta'tiyahumul bayyina, har sai da gaskiya ta zo musu. Rasulun, wani manzo ne, minallahi, daga Allah, yatlu, yana karanta su da su, suhufan mutahhara, takaddu tsarkaka, fiha, a cikin takaddun akwai kutubun qayyima, littattafai masu kima, littattafai masu daraja. Wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba, waɗanda aka ba su littafi, Yahudawa da Nasara, ba su rarraba ba, illa, face sai da, min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, har sai da hujja bayyanana ta je musu. Ma'ana ba su saba ba sai da Allah ya aiko manzo Allah suka saba. Kamar yadda muka faɗa a baya, in ka leƙa tarihi zaka samu cewa Yahudawa da Nasarawa duk suna da labarin cewa akwai wani manzo daga kabilar Larabawa mai suna Muhammadu zai zo, ya zo da risala, kuma wannan manzo manzo ne ma na Allah. Kai, ba iya su ba, duk wani annabi da zai zo sai ya ba da labarin zuwan manzo Allah. Ya ce akwai wani manzo Allah zai zo, manzo ne na Allah subhanahu wataala, in ya zo ku bi shi, kar ku bi ni. Kasa annabi ya ce kai, wallahi ko da annabi Isa zai dawo duniya, ni zai bi, ba Injila da aka saukar masa ba. Da haka annabi Isa a ƙarshen duniya, annabi ya ba da labari zai dawo. Idan ya dawo zai shari'a Injila ce, zai sauka daga waccan, zai zo ya karantar da shari'ar manzon Allah. Shi yasa shi Qur'ani da Allah ya ba manzon Allah, wa muhaiminan alaihi da shi shi Tsaka-tsakiya ne, ya shafe duk wasu ka'ida, ya shafe duk wata doka, ya shafe duk wani hukunci wanda aka saukar.
ومهيمنا عليه.
Ba dan wancan ba daidai ba ne, a'a, dan wannan ya shafi wancan, wannan ya haɗa wancan, shi wancan bai haɗa wannan ba. Shi yasa Allah ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها.
Ma nansakh, ba mu taɓa shafe, min ayatin, na daga wata aya, ko min hukumin, ko na daga wani hukunci, aw nunsiha, ko mu mantar da ku shi da gangar, a mantar da ku abin. Allah ce na'ati bi khairin minha, sai mun kawo da wani wanda ya fi alkhairi akan shi, aw misliha, ko daidai da shi. Shi yasa addini akwai shari'atu man kana qablina, shari'a ce wadda mu ba za ka zo kamar aiki akan ta ba, shari'a ce ta 'yan baya. In ba ku misali, yanzu a 'yan baya da ka gani waɗanda suka huce, idan kai laihi ka manci ko kai laihi bisa kuskure, rubuta ake. Ba ta baka sani ba, na ƙarya kake, ka sani. Yiwa ce ka manci, rubuta maka ake.
Kuma akwai al'umman ba wanda aka samu idan ka wa Allah laifi, mala'iku suke zuwa ƙofar gidanka a rubuta ga laifinka, sai a rubuta ƙofar gidanka. Wani makaryaci, za a rubuta gidan makaryaci, sai a rubuta ƙofar gidanka. Da haka duk wanda zai huce sai ga gidanka na makaryaci ne. An rubuta a ƙofar gidanka ga ka kai, ga halinka, ga aikinka. Mu yanzu akwai wannan? Idan aka mu za mu sha? Su baya idan suka yi azumi, suna azumi ne da magana, magana ma ta wanda ba kai ba. Shiru za ka yi ka zama kurma. In ana azumi kurma kowa ke kumawa. Muwa sai aka ce ku ku yi azumin, ku kame daga ci ko sha, amma ku yi magana, ku yi komi, an hana rafasu da lagau. Kaga wannan akwai shari'atu man kana qabla ko da kuma mu shari'ar mu. Akwai hukuncin da ƴan baya ya shafe su, akwai wanda mu bai shafe mu ba. Akwai hukuncin da ƴan baya ba san shi ba, amma mu mun san shi. Da mun kama sarai da yawa, sai dai ba shine mahallu shahid ba. To a taƙaice dai, duk ma'abota littafi, Yahuda da Nasara, sun san da zo manzo Allah, ba su rarraba ba, sai da aka ka annabin ya zo da gaskiya sai suka saba. To Allah sai ya ce aya ta gaba, wa ma umiru, ba umarce su ba, illa liya'budullaha, sai dai dan su bauta wa Allah shi kadai. Mukhlisina, suna mai tsarkake shi a ina? Lahuddin, game da addini. Idan aka ce addini kuwa, ana maganar addinin musulunci. Dan Allah cewa inna dina inda Allahi islam.
إن الدين عند الله الإسلام.
Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
wa huwa fil akhirati Shi yasa shi addini Allah ya ce inna dina, lalle addini, inda Allahi. Kaji fa, sai Allah ya kawo wata hikima, bai ce ba inna dinal islam, addini musulunci ne, sai ka wani abu don ya nuna maka akwai wasu addini, amma a gurin Allah sunansu hoti ho, sunansu banza. A gurin Allah addini ɗaya ne Allah ya sani, inna dina inda Allahil islam, addini a gurin Allah shine musulunci. Kisa idan ka bi Qur'ani tiryan tiryan, zaka samu dukkanin annabawan Allah wata shari'a suka yi? Addinin musulunci suka yi. Annabi Ibrahim, rabbana waj'alna muslimaini laka
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
wa arina manasikana إنك A wata aya Allah ya ba da umarni, iz qala lahu rabbuhu aslim.
إذ قال له ربه أسلم.
Qala aslamtu.
قال أسلمت لرب العالمين.
A wata aya Annabi Ibrahim wasa biha Ibrahima banihi wa Yaqubu.
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Kaga nan Annabi Ibrahim ne ya ce rabbana, ya Ubangiji mu, waja'alna, ni da diyana da ɗana Annabi Ismail, ka sanya mu musulmai ne laka, musulmai ne masu maika wuya zuwa gare ka ne, wa min zuriyatina, zuriyar mu gaba ɗaya, jikokin mu da taɓukunnan mu da wanda so bayan su, ka sanya su zama ummatan, al'umma ce ƙwaya ɗaya, muslimatan laka, masu maika wuya zuwa gare ka, su ne masu musulunci. Wa arina manasikana, ka nuna mana ibadar mu, wa arina ibadatana, wa arina juhudana, ka nuna mana ƙoƙarin da muke, ka nuna mana ibadar mu da muke yi. Wa tuba alaina, Allah ka yahe mana, la'alla muna ginin Ka'abar mun saba maka, yahe mu, innaka antat tawwabur rahim, kai Allah mai yawan karɓar tuba ne, mai yawan karɓar rahama ne. Anan Annabi Ibrahim gini yawa Allah na Ka'aba, amma ya ce Allah yahe mu, ka aje gurin ginin ko na saba maka. Diba fa irin ƙanƙane da kuma neman tsarin Allah, kar a saba wa Allah ta komi. Yana aikin Allah kuma yana cewa Allah ya mun in a gurin aikin Allah na saba maka. Haka ne? Amma yanzu mutum zai wuto wa'azi a ce ku tuba, ya ce to me za mu tuba? Mu da muka to wa'azi kasa, mu da muka to wa'azi kaza, ai ba za mu saba wa Allah ba. Ƙarya ne. Ai a hanyar isar da saƙon Allah ma za a iya saba wa Allah. Haka ne ko ba haka ba ne? A hanyar aikin Allah ma za a iya saba wa Allah. Da akwai da ba hujja bace. A wata aya kuma Allah ya ce iz qala lahu rabbuhu aslim, sanda ubangijinsa ya gaya masa ka meka wuya mana ka musulunta, ya ce qala aslamtu li rabbil alamin, na musulunta zuwa ga ubangijin talikai. Allah ya ƙara cewa kuma wasiyar Annabi Ibrahim, wasiyar Annabi Yaquba shine ayi musulunci, ayi musulunci. Allah ya ce wa wasabiha Ibrahimu banihi wa Yaquba. Annabi Ibrahim wa wasa, yayi wasa gwaya wasiya diyan shi, wa Yaqub, Annabi Yaqub shi ma yayi wasiya gawa ga diyan shi, Ya bunayya ko ya baniya, ya a wata kira ce ya bunayya mana, wata kira ce to susi muje ya baniya anan, ya baniya ce Hafs, akwai ya bunayya susi ce mu gaba. Ya baniya, ya ku diyana, inna Allaha, lalle shi al istafa lakum din, ya zaɓa muku shine addini. Wani addini? Dan ya ƙara huddo maka abin ƙiri-ƙiri a ganshi, sai ya ce fala tamutunna illa wa antum, illa wa antum nasara, illa wa antum yahudiyyun, illa wa antum muslimuna. Kar ku yadda ku mutu sai kuna musulmi. A wata aya Allah sai wadi wasiyar Annabi Yaqub: am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut.
إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟
Wata amsa suka bada?
قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا.
Wa nahnu lahu menene?
ونحن له مسلمون.
Muslimun. Am kuntum, Allah ya ce to shikenan, Annabi Ibrahim yayi wasiya ayi musulunci, Annabi Yaqub ya wasiya a musulunci. Duk da ya musu wasiya, duk da ya bar su akan addinin Allah, sai ya zo yana ƙara jaddadawa da ya zo mutuwa. Iz hadara Yaqub al-maut, sanda Annabi Yaqub ya zo mutuwa, ya iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di, sai yake gaya wa iyansa, sai yake gaya wa 'ya'yansa, wai yanzu gani a gadon mutuwa, idan na mutu kuwa, ma ta'buduna min ba'di, me za ku bauta wa bayana? Suka ce ai abu ne sananne. Kalu, suka ce na abudu ilahaka, za mu bauta wa Allahnka, shine Allah ahadu samad, shi ɗaya lakan nan, wa ilaha abaika, Allahn ubangijin mahaifanka. Dan su ƙara precise da suwa suke, sai ce Ibrahim, kakanka Annabi Ibrahim, wa Ishaq, da ɗan uwanka ko babanka, wa Ismail, da babanka Annabi Ismail, da kuma wa Ishaq, da ɗan uwanka Ishaq. Sai suka ce ilahan wahida, Allah ƙwaya ɗaya tak, ba haɗa shi da kowa, shi kaɗai. Dan a nuna maka to musulunci shine ashe bauta wa Allah menene? Shi kaɗai. Sai suka ce wa nahnu lahu menene? Muslimuna. Mu za mu kasance mu mutu akan menene? Musulmai. Arama ba nan kaɗai ba, Allah ya ce in ya ƙara cewa falamma ahassa Isa.
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟
Hawariyuna me suka ce?
قال الحواريون نحن أنصار الله.
Amanna billahi.
آمنا بالله.
Washhad bi anna
واشهد بأننا مسلمون.
Ina kristoci? Ga aya kuma, akwai irin wannan aya a Bible makamanciyarta. Ka je ga chapter 8, Bible chapter 8, ma'ana chapitre numéro 8, ka je aya ta 17 a Bible. Ba a Bible akwai irin wannan aya tak tak. Allah ya falamma ahassa Isa minhumul kufra, sanda Annabi Isa ahassa, ya ji a jikin shi cewa wa'annan mutanen ɗan tsiya ne, za su yi yin kafirci, sai ya ce kai, qala man ansari ila Allah, wane ne zai kasance ansari ila Allah, jama'a ta zuwa ga Allah? To anan ne malamai suka ce duk wanda zai kira ku ba ga Allah bane, ku rabu da shi. Kowaye idan ba akan mu Allah ba zai kira ku, wala kar ku bi shi. Sai suka ce qala al hawariyun, hawariyawa, nahnu ansarullah, ai mu ne jama'ar Allah, mu ne al'ummar Allah, amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa shahad, mun kuma shaidawa, bi anna menene? Muslimun. Kisa Krista ɗayan biyu, ko a je a goge chapter 8, a goge wannan ayan number 17, numero 17, don haka je ka koma kai kristancinka, ko kuma dai ka yarda kai katon makareci ne, ɗan duniya ne, jahilin banza, baka san Bible ɗin ba. Dan Bible ya ce za su yi musulunci. Annabi Isa ce in na bar ku me za ku yi? Suka ce musulmai. To kai Kirista, in kana bin Bible da gaske ne, me ya hana kai musulunci? Duk da ga su hawariyawa, wanda hawariyawan nan su ne kuke danganta su zuwa Protestant. Mu mun san ƙarya ce, ba Protestant gaskiya bane, maƙaryata ne, ƴan tasha ne, mashaya giya, ba su da alaka da hawariyawa.
Dan ga hawariyawa sun ce wa shahad bi anna me muslimun. Ko kuma kuna ce Allah uku ne. To ku ji sunan ku kahure arna. Laqad kafara allazina qalu
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة.
Allah ce Laqad kafara allazina, haƙiƙa waɗannan da suka ce inna Allaha salisu salasa, Allah uku uku ne. Maryam Allah, Isa Allah, Allah Allah ne. Allah ce kafara. Nan ba wata fasara malam. Sun zama kahurai, sunan ku arna. Da haka duk wanda ba musulmi ba ne sunan shi arne. Kirista sunan shi arne, Bayahude sunan shi arne, mara addini sunan shi arne. Ba yan uwa ba ne. Ƙarya ce, mu ba yan uwa juna ba ne. Ba wani muna zaman lahiya, ba wani ƴan uwa ne muke, ai ba a san mai addinin gaskiya ba, duk dai lalube ake cikin duk ƙarya kake, lalube muke cikin haske. Ai Allah cewa wa man yabtagi duk wanda
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
وهو في الآخرة. To ku je mu ayar. Allah ce wa man yabtagi, duk wanda riga ce ba wuya, wa man ko ma waye, Balarabe ne, Bature ne, baki ne, dan Damagaran ne, dan Najeriya ne, dan Niger ne, ba Amurke ne, dan Switzerland ne, a Makka yake, in dai yabtagi gairal Islami dinan, ya riki wani abu ba musulunci ba a matsayin addini. Da Allah, gairal Islami wurin ya shiga ko bai shiga ba? Kiristanci ya shiga ko bai shiga ba? Budanci ya shiga ko bai shiga ba? Masu bauta shana ko bai shiga ba? Duk sun shiga. Fallan da Allah me lan a Larabci? Lan tufidul abad, tana nihin har abada, har abada. Idan aka ce lan a Larabci, tana nihin har abada, abin ba zai taɓa yiwa ba. Falan yuqbala minhu. Idan na ce kai Usman, lan araka, to ba zan taɓa ganin ka ba. Amma lam bil mim take yi gobe in ganka. Lan azhaba, ba zan taɓa tahiya ba. Lamma azhaba, gobe na iya tahiya. Lam take yi in koma, amma daga an ce lan ba zan taɓa koma ba. To Allah ce falan yuqbala minhu. Anan falan ne, abin da ya ce falan yuqbala minhu, idgami ne ya shigo, assimilation ne ya shigo gurin. Sai ka ji nunin kan babu ita, amma akwai ta. Falan yuqbala minhu ne, saboda za a idgami ne bi gairi gunna, tace bi gunna, sace falan yuqbala minhu, da a samu assimilation bi gunna, a samu idgami mai gunna. Dan akwai abin da cewa assimilation, a hada wani harafi da wani harafi. Walam yakul lahu kufuwan ahad, ba za ka ce walam yakun lahu ba ko? Sai dai walam yakun la, sai ka yi assimilant la lettre nun avec la lettre lam. Si a Larabci aka samu lamun ko ra'un ya zo gaban nunin mai ɗauri, me za a yi? Sai a yi idgam. Idgamin menene? Bigairi gunna. Duk inda a Qur'ani ka samu lamun da ra'un ya zo gaban nunin mai ɗauri, za a yi idgami mai wani irin idgami? Mara gunna za a yi. Za a yi idgami alkamil, idgami cikakke. Shi zaka ce an ra'ahu stagana, baka ce an ra'ahu stagana ba. Walam yakul lahu. Ka gane karatun? To akwai su wasu guda huɗu, su kuma sai a musu idgamun naqis, idgam ƙaramin idgam wanda ba cikakke ba ne. Akwai ya'un, akwai mimun, akwai wawun, sai mai kuma? To mana ya kamana nunun. Su ne guda huɗu. Su wannan guda huɗu su kuma idan za a yi idgamun sai a yi gunna, shine falan yuqbala minhu. To asali falan ne, lanci a cikin nunun dauri gare ta. To falan yuqbala minhu, Allah ce har abada ba za a amsa ba. Wa huwa fil akhirati min al a lahira tan, jour de la résurrection, a ranar tashin kiyama, the day of judgment, min al khasirin, ya zama asararre. To dan Allah, mu wani suna za mu ba arnatu? Suna shi arna kawai. Wallahi duk wanda ba musulunci ba yake kaji, wallahi arne sunan shi, arne sunan shi. Kuma ko za a je kotun duniya a je, wallahi sunan shi arne, dan ayar Qur'ani ta wadi shi arne ne. Da haka ba wani magana wai shi a ai addinai ne, ai ƙarya ne. Ba wani ai ma addinai, addinan shi Allah da ya ka Qur'ani cewa ba ya shayi wancan addinan ba. To kuma kace akwai addinai, kai ka rena Allah, sare kanka zai ka zama ridda. Saboda shi Allah ya ce ba wani addini sai na musulunci, sai ka ce ai su ma addini ne, ai su ma dai bautar Allah suke, ai su ma dai kaza. Wallahi duk wanda yake tsoron magana, in ya sani yake faɗi, ridda yayi, ridda yayi. Shi yasa ma Imam Muhammad bin Abdul Wahhab yake cewa duk wanda yake tunani akwai wani addini akmalu min hadihi, Wanda ya fi cika, ya fi kyau sama da addinin Annabi. Cewa wallahi kafara ijma'an, ya kafirta total gaba ɗaya, ba wani saɓani, sunan shi kafiri. Da haka a taƙaice shine, ya ku Kiristoci, ku zo ku bi addinin gaskiya, shine Musulunci. In ba ku ba, sunan ku arna. Dan Annabi Isa cewa ku yi Musulunci, bai ce ku ce Allah Allah ba, Maryam Allah kuma Isa Allah. A wata aya Allah sai wato musu kirkire, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih Isa bin Maryam.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح عيسى ابن مريم.
Allah ya ce Wa'innan sun zama waya kuke so mu ce musu da Allah ya ce sun zama kahurai, wa'inda suka ce inna Allaha huwal masihu bin Maryam, suka ce Allah shine Masihu dan Maryam. Wannan magana suka wadi, Allah sai ce takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض الجبال حدا.
وتخر الجبال هدا. An da'u lirrahman
أن دعوا للرحمن ولدا.
wa ma yanbaghi lirrahman an yattakhidha walada.
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahman ne.
في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Laqad ahsahum wa addahum adda.
لقد أحصاهم وعدهم
Kowa shi ɗaya za shi, wa kulluhum ati yawmal qiyamati fardan, individual lama kai ɗaya.
وكلهم آتيهم يوم القيامة فردا.
To Allah ta takadu samawat, sun kira ma Allah ɗaya ce, to takadu samawat, sammai guda bakwai sun kusa su ruguje gaba ɗaya, watan shaqqul ard, ƙasa ta tsatsage, wata khirrul jibalu hadda, duwatsu su narke, su mace, su girgije gaba ɗaya. Me yasa? An da aulin rahmani waladan, saboda an kira ma Allah ɗa. Wa ma yanbaghi, shi ko bai yi kusa ba, bai kamaci Allah ba, an yattakhidha waladan, ya rikida. In kullu man fi samawati, duk wanda yake sammai da ƙasai, illa atir rahmani abdan, da Annabi Isa da kuɗin kowa, atir rahmani abdan, da manzanni da waliyai da shehunai da kai ɗin gaba ɗaya, atir rahmani abdan. Kowa zai je ma Allah ba wani ba zai je ma Allah da wasu nan ni abokina ne, a kowa zai je ma Allah ba abu ba, ba shi da alaka da Allah ba ta bawa ba. Shi yasa kaworan Makka da suka ga su yaƙi Annabi ya gagara, sai suka to yanzu a tara tawaga su je su samu manzo Allah. Kusa mai tawagar, a je a yi sharadi, a yi statement, a yi agreement, a yi wata takarda cewa yanzu shi kenan Muhammadu, mun yarda za mu wasa yaƙanka. Yanzu abin da za a yi, za mu zo mu musulunta, amma musulunci rabi da rabi. Za mu zamanto musulun demi musulma ko semi musulma, mu zama musulmi amma rabi. Me suke nihi? Na dinu dinuka taratan wata dinu dinu na taratan. Ka je ka diba littafin Tabari, Tarihul Mulk, ya kawo wannan magana. Ka je ka diba Mushkatul Masabi, ya kawo wannan magana. Ba lokaci na so in buɗe karatu muku gurin. To a taƙaice haka su gawa manzo Allah. Yanzu za mu je mu yi addinin Musulunci, mun yarda za mu karɓi kalmar shahada. Sai Abu Jahal ne da sauran ƴan arna, su Mu'ayyad, su Khalf, mun yarda ya Rasulullah, za mu yi addinin ka na Musulunci taratan wani lokaci, wata zirin dirna taratan, kai ma ka zo mu tai coci ayi kiristanci wani lokaci. Ma'ana yau mu zo masallacin ka mu tare, ayi azhar, ayi la'asar, ayi magriba, ayi asuba. Gobe kai kuma mu tai coci ko a ji ayi mesi, ayi hayaniya, ayi waƙa, ayi rawa. Moriya ce wala kiristanci, moriya ce kawai, ƙarya ce, Allah moriya ce. Suka ce abin da za a yi. Wannan magana suna waɗi kankace mi, sai ga mala'ika Jibril da sura tukutum: qul ya ayyuhal kafirun.
أيها الكافرون.
La a'budu la
لا أعبد ما تعبدون.
Wala antum abiduna.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Hallau ni ma dai.
ولا أنا عابد ما عبدتم.
Kuma dai hallau ku zama ba.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Lakum
لكم دينكم ولي دين.
Kaji Annabi bin ma ba yi tantawa dan kasancewa maganar wai cewa Kiristanci ɗan uwa ne ko ai Kiristanci a Allah sai ya aiko mala'ika Jibrilu da sura sukutum da zafinta: qul ya ayyuhal me yace, kace da su ya kuka warai. Bai ce qul ya ayyuhan nasara ba, bai ce qul ya ayyuhal yahudiyyu ba, ko ce qul ya ahlud dini ba, dan a ce su ma addini gare su. Allah sai ambace su sunan su kahurai. Kira suran ma sunan da suratul kafiruna, ko akan Kiristoci sauka. Allah ta kace da su ayyuhal kafiruna, ya ku arna, la a'budu ma ta'budu, Bazan taɓa bautawa abin da kuke bautatawa ba. Je ne suis pas adorateur de ce que vous adorez. Ni ba zai yiwu ba in bautawa abin da ku kuke bautatawa ba. Mun yi da Faransa ne saboda akwai mun a kusa ji ne. Haka nan wala ana, ku da ba ku yi ba, vous n'êtes pas adorateur de ce que j'adore. Da ba ku yi ba. Wala ana, kuma ni hallau, je ne suis pas adorateur de ce que vous adorez. Wala ana abidun, ni har yau ba zan bauta ma abin da ku ma kuke bautata ba. Hallau dai aka yi reverse, aka sake mai du'ayan wala antum, ku kuma hallau ku din, vous n'êtes pas adorateur de ce que j'adore. Wala antum abiduna ma a'bud, kuma ba ku zama ba masu bautar abin da nake bautatawa. Lakum dinukum, à vous votre religion, waliya din, et à moi ma religion. Shi ne kawai magana. Lakum dinukum, kiristancinku na can tare da ku, addinin ku ne. Waliya dinin, ni ma addini na na tare da ni. Da a nuna maka addinin kiristanci daban, na musulunci daban. Kowa ya je chacun pour soi, Dieu pour tous kawai. Amma magana addini, lakum dinukum, ku je ku riƙe addinin ku, ba sai ku musulunta ba. Waliya din, hallau ni ma ga addini na. Da Allah, wannan surar ta nuna ba maganar kiristanci da musulunci ko ba ta nuna ba? Ta nuna kiristanci da yahudanci duk arnanci ne ko ba ta nuna ba? Mi sunan su? Kahurai. Dan cewa aka yi ayyuhal me kafirun. Daga baya Allah ga abin da saura, Allah ya ce qul huwallahu ahad.
قل هو الله أحد.
Allahu.
الله الصمد.
Lam yalid.
لم يلد ولم يولد.
Wa lam yakul lahu.
ولم يكن له كفوا أحد.
Allah ce kul, kace da su ya Muhammad, huwallahu ahad, shine Allah ɗayan ɗayan tak, ba magana wani. Lam ya Allahu samad, Allah shine ake nufa da biyan buƙata. Lam yalid, bai haifa ba, ba haife shi ba kai. Wa lam yulad, bai haifa ba. Shi bai haifa ba, ba haife shi ba. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ba shi da wani aboki ko mai tarayya da shi ko ɗaya ba shi. Yasa Allah ya ce shine alwalu, huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin.
والباطن.
Allah shine awwalu, shine ɗaya ɗaya, shi ɗaya, wal akhir kuma shine na ƙarshe. Shi Allah farko ne, shi ƙarshe ne. Tsakanin farkon da ƙarshen ba kowa. Shi sa annabi in yana addu'a yana cewa Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay, wa antal akhiru falaysa ba'daka shay, wa antal zahiru falaysa fawqaka shay, wa antal batinu falaysa dunaka shay. Yasa duk wanda ba shi mamaye shi, kaje karanta addu'a, za a biya. A ƙarshen addu'a ta ka iqdi anna day wa aghnini min al-faqr. Addu'a tana cikin Sunan Tirmidhi. Annabi yana wani addu'a. To wallahi babu shi saboda malami ya kan sunan addu'a, babu mutumin da zai riƙa wani addu'a da niyyar wani bashi da ya mamaye shi ko da talauci, sai Allah ya kawo bashi dai, sai Allah ya biya masa. In dai kana yi, wallahi kaje kana yi, an kare. Sunan shi biyau. Wannan sunan shi biyau, an biya, an kare. Wani bawan Allah ya karanta wannan addu'a, yana karanta, wani ne ya sayo shi gaba akan bashi, ya dinga karanta wannan addu'a din. Shi ko mutumin nan ya tuko shi a gaba sai ya biya shi. Da ya tuko shi, shi kuma ya ji sai sa shi gaba da wannan addu'a din. Mutumin shi da kanshi ya ɗauki bashin ya je ya kai mishi. Da ya kai mishi ya ce ayya, ai kawai jiya ma na ga kawai ya kamata, me zai hana yayi ma? Sai ka cika hanka. Allah bai biya ko bai biya ba? Shi Allah haka yake, in dai ka mai al'amari shi kai. To ana mahallu shahid, antal awwal falaysa menene qawlaka shay. Shi gabanin Allah ba kowa, ba kowa, shine farko, ba kowa. Wa antal akhiru, kai ne ƙarshe, falaysa ba'daka me shay, ba kowa bayan Allah. Dan Allah daga shi ba kowa, dan kowa zai mutu sai shi wa sai ya mutu. Tuna ga da kullu nafsin, wani yake mun tambaya jiya wai aljanu sa mutu, nace kaje iskanci kuma kullu nafsin malan zaka
كل نفس ذائقة
Wala musulmi ne wai aljanu ma suna mutuwa. Ai Allah ta kullu nafs, dukkanin mai rai ya kuda mai mutu ba ne aljani katan maza zai mutu shi ma, za'iqatul maut, sai ya da mutuwa. Da haka tunda nace kullu gaba ɗaya, ai an kare kuma magana aljani kake ba aljani kake ba, mutumin kirki ne ba mutumin kirki ba, duk zaka tafi kiyama. A taƙaice shi ne wallahi addini a gurin Allah shine musulunci.
Ka ya kamata mu kawo Annabi Musa shi ma musulunci. Inna anzalnahu at-taurat.
إنا أنزلناه التوراة.
Fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna allazina aslamu.
إنا أنزلنا التوراة فيها هدى
Ya haka ne, wa nurun yahkumu biha an-nabiyyuna allazina aslamu.
يحكم بها النبيون للذين أسلموا.
Aya ta 44 a suratul Ma'ida, Allah ya ce inna anzalnahu at-taurata, mu muka sakuro Annabi Musa da at-taura, hudan akwai a cikin ta akwai shari'a, wa nurun akwai haske, yahkumu biha an-nabiyyuna allazina menene aslamu. Me yake nan? Musulunci yayi. Allah ya ƙara kawa wa iz auhaitu ila al-hawariyina an aminu bi wa bi rasuli.
آمنوا بي وبرسولي.
Qalu amanna.
قالوا آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
Qalu amanna ba billahi ba shahad kai tsaye. Allah ya ce wa idh auhaytu ila al-hawariyin, sanda muka yi wahayi zuwa ga hawariyawa, an aminu bi, ku yi imani da ni, yana gaya musu, wa bi rasuli, da manzanni na, qalu amana, suka ce mun imani, wa shahad, ku shaida, bi anna me muslimun. Kenan dai musulunci akai. Allah sai ya faɗa Yunus ma ai ya musulunci. Fa in tawallaytum fa ma sa'altukum min ajrin in ajri illa ala Allah.
سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله.
Wa umirtu.
وأمرت أن أكون من المسلمين.
Anan shi ma dai Annabi Yunus an shi ma dai musulmi ne. Annabi Yusuf ma musulmi ne. Ya ce rabbi kad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث.
Fatir as-samawati wal ard.
فاطر السماوات والأرض.
Fatira.
فاطر السماوات والأرض.
Na'am.
أنت ولي في الدنيا والآخرة.
Tawaffani min aish.
توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Annabi Musa, Annabi Yusuf ma musulmi ne, dan cewa rabbi qad ataitani, ya Ubangiji ka bani, min al-mulki, daga cikin mulki, wa allamtani, ka sanar da ni, min tawilil ahadith, daga cikin fassarar mafalke mafalke. Fatira samawati, kai ka kaga, ba kai ba, ka kaga sammai, ba gani kai ba, wal ardi, ka kagi kasai. Anta wali, kai ne majibinci na. Wane ne wali mun ba Allah ba? Allah ne. Dan cewa anta waliyi, Allah kai ne majibincin lamari na, fi duniya wal akhirah. Shi sa Allah ke cewa huwa maulaku.
هو مولاكم.
Wa ala Allah.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Shi yasa ba wani kafin daga cewa maulana wani, ƙarya ne. Allah huwa maulaku, shine maulanmu. Kuma kun je shehu wani maulanku, to ku je ku riƙe, kowa riƙe kayan shi. Amma mu dai Allah Qur'ani ta huwa maulaku, shi Allah shine maulanmu. Ƙarya ne, shari'a ba ta yadda ba. Ga wani littafi ka je karanta shi, na so da kuma ku bayani akan sa, bayani akan ya halitta a diba wani shehi ko wani malami a ce mashi maulana wane. Tsakani da Allah, maulana wane. Wato lokaci lokaci ha, wato ba komai. Amma wallahi na so da kulta da gudu irin yani ya halitta a diba wani shehi ko wani malami ko da kuka shi a cikin maulana wane. Ka dibi da gabatar da mutane matsiyatan banza matsan wayi. Shi sa wallahi sun cutar al'umma. Ga Allah ce huwa maulakum, a diba wani kafa shi ne maulana wane. Maulana, ka san me kalmar maulana? Wanda kai mai da lamarin ka zuwa gare shi ba, wanda ce huwa maulakum, shine majibincin lamarin ku. Wannan lamarin sa in wutsari ya matsa shehu ya yake yi? In kashi ya matsa shehu, a'a, in yunwa ta kama shehu, ƙaryar banza. Idan aka ce maula, wanda shi kawai shi ɗaukar lamarin mutane ke yi ba. Shi Allah maula ne ko yana jibin da lamarin mu gaba ɗaya, ya ba mu lafiya, ya ba mu abinci, ya sa mu yi kaza. To mutumin da wutsari ma yana gagara shi, sai ya ta a guje ya ta dushi ya wutsari.
Gaskiya ne.
A ce mai maulana. To mutumin da ya kasa maulal bauli, wutsari ma bai yi jibin da lamarin wutsari bai rage.
Aiki hankali kawai.
Tsakani da Allah, ai tun da ya zama maulan ku mutane, kamata in wutsari ya zo zama maulan bauli ko ya ce wutsari ka uwa ka shehu ne fa, ko yunwa ya ce uwa ki shehu ne fa. Amma gidan shehu da dush, gidan shehu da mai dawa tuwo, gidan shehu da mace, kuma a ce maula ne shi? A'a, kai kai da dai ku cuwa cuwa ce wallahi, handama ce, cuwa cuwa ce kawai, ƙarya ce. Mu dai Allah huwa maulana.
Na'am.
Shine majibantin lamarin mu. Allah sai kai wa alallahi, ga Allah ne tawakkal wani ne mu'minuna, masu imani. Amma ku da ma ta ba masu imani ba ne, ku ta canza shirman ku. Mu dai to Annabi Yusuf ce anta waliyyi, Allah kai ne majibantin lamarina, kaji, fi duniya, anan duniya, wal akhirah, da lahira.
Daka maulanmu mu shine Allah a duniya, maulanmu ma a lahira shine Allah, ba wani ƙato ba. Dan shi ma ƙaton nema yake a wajen Allah. Ko wanda ba mai nema ke gurin Allah ba? Kowa nema yake. Kana ga cewa antumul fuqara ila Allah, ku talakawa ne, nema kuke zuwa ga Allah. Shi Allah huwal gani, shine mawadaci, huwal qahiru.
وهو القاهر فوق عباده.
Huwal qahiru, Allah shine boss, fauka ibadi, akan bayinsa gaba ɗaya. To ya ga man shehu ƙato kawai wanda wutsari ma da aujiza shi ne mutsa shi tsakani da Allah a hankalce kudiba. To sai ta tawaffani musliman, ya Ubangiji ka kashe ni ina musulmi, kaji, wa alhiqni bis salihin, ka sadar da ni da salihan bayi. To anan ba shi kadai ba, a cikin anbiya'i Allah ce wa ma arsalna min qablika min rasulin.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا بلسان إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana. To anan mun zo illa li abdullah, bautar Allah. To ku ji, wallahi duk annabawan Allah gaba ɗaya da ka sani, wahayinsa ɗaya ne, shine abautawa Allah. Ba wani wanda ya zo wani in ba Allah ba. Anan Allah ya ce wa ma arsalna, babu wani manzo da muka aiko, min qablika, daga gabaninka, min rasulin illa nuhi ilayhi, sai wahayin da zamu masa, annahu la ilaha illa ana mai fa'budun. Ba abin da zai ga mutan sako shine fal ya illa li ya'budu laha mukhlisina lahu din hunafa. Duk wani annabi da ka sani in yazo yana ga al'umma shine abuwa ne, abu Allah shi kadai. Shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan.
ما وصينا به شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليه.
Ma wasa bihi. Wa ma wasa bihi Ibrahim.
وما وصى به إبراهيم وإسماعيل.
Wa Musa da ba Isma'il a nan gurin. Wa Musa wa Isa.
وموسى وعيسى.
Ana aqimu ad-din wala tatafarraqu.
أن أقيموا الدين
Allah ce dukkanin annaba da ka sani shari'a lakum min ad-dini, ya shar'anta muku addini, ma wasa bihi me Nuhan, abinda aka wa annabi Nuhu wane ne wahayi da shi. Me aka wa annabi Nuhu da shi shine ayi musulunci, abu Allah shi kadai, ka ai wani addini. Shi yasa yace wa Ibrahim da annabi Ibrahim, haka nan da Musa. Bayan Musa ana qimu din, ayi addini, wala tatafarraqu, kar ku rarraba, kar ku rarraba, ku yi addini menene fihi a cikin sa. Da haka dukkanin annaba da ka gani gaba ɗayan su wallahi suna imani na illa li ya'budullah mukhlishin lahu din hunafa. Amma ba komai, mutayi la'arafi. Allah ce laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi i'budullah.
لقد نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
ما لكم. Hudu ma ya ce abota wa Allah. Wa ila adin akhahum huda.
وإلى عاد أخاهم هودا.
Ya qala ya qaumi i'budullah ما لكم من إله غيره.
قال يا قوم اعبدوا الله من إله غيره.
Afala tattaquna.
أفلا تتقون.
To samuda akhahum wa aka aika wa ila samuda akhahum salihah, mutanen Salihu ɗan taguwa.
وإلى مدين أخاهم وإلى ثمود أخاهم صالحا.
Qala ya qaum i'budullah, Allah za bautawa.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Shu'aibu, wa ila Madyana akhahum Shu'aiba, me yace musu?
وإلى مدين أخاهم شعيبا.
Qala ya qaum i'budullah.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Ya labarin Hudu, wa ila adin akhahum hudan.
وإلى عاد أخاهم هودا.
Qala ya qaum i'budullah.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من غيره إن أنتم إلا مفترون.
ما لكم من إله إن أنتم إلا مفترون. A Hudu, wa ila samud akhahum salihan hal.
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
Me yace? Ya qaum i'budullah.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Allah ya ƙara faɗin Shu'aibu a cikin Hudu, wa ila
وإلى مدين وإلى وإلى مدين أخاهم شعيبا.
Haka nan ne, wa ila Madyana akhahum Shu'aiba. Qala ya qaum i'budullah ma lakum min ilahin ghayruhu.
قال يا قوم قال يا قوم ما لكم من إله غيره.
Wala tanqusul mikyala wal mizan.
ولا تنقصوا المكيال والميزان.
Haka nan wa ma arsalna min qablika min rasulin wa Allah shi kadai.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه لا إله إلا أنا فاعبدون.
أنه لا إله إلا أنا. Fa arsalna fihim rasulan minhum an ibudullah. Muje dai.
فأرسلنا
Haka nan ne malam, Suratul Mu'minun, fa arsalna fihim rasulan minhum. Haka nan ne, muje malam, fa arsalna fihim, yau ya kai haƙuri. Eh, fa arsalna fihim rasulan, kai ka kawo ta, muje, fa arsalna fihim rasulan.
فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله.
Ma lakum min ilahin.
أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Ni dai har yau maji Ibrahim, wa Ibrahim iz qala qaumi ibudullah.
وإذ قال إبراهيم
Haka nan ne, haka nan ne malama.
وإذ قال إبراهيم.
Wa Ibrahim iz qala liqaumi ibudullah.
وإبراهيم إذ قال حسبنا الله.
Ta ankabuti. Wa Ibrahim iz qala liqaumi ibudullah wattaqu.
وإبراهيم.
Haka nan ne. Wa Ibrahim iz qala liqaumi ibudullah.
نعم. وإبراهيم إذ قال
Iz qala liqaumi ibudullah.
إذ قال لقوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Muje dai wa ila Madin akhahum shu'aiba faqala ya qaumi ibudullah.
وإلى مدين أخاهم شعيبا.
Faqala ya qaumi ibudullah.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Ƙarshe bari mu tiki ala walaqad ba'asna min kulli
لقد بعثنا
min kulli ummatin rasulan an ibudullah.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
أن اعبدوا الله. Barakallahu fika wa zawwajaka Allahu zawjatan salihatan muti'atan qanitatan ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkara.
آمين.
To ana a taƙaice Allah ya ce wa ma umiru, ba musu umarni ba, illa li abudullah. Kaga dukkanin wa'annan annabawan Allah gaba ɗaya, tun daga annabi Nuhu, Hudu, Salihu, Shu'aibu, dukkanin suna cewa ani ibudullah. Kuma wata hikima ta Allah, sai Allah ya kawo ayoyin a sura mabambanta, amma saƙon ɗaya ne. Kowa cewa yake ani ibudullah ma lakum min ilahin ghairuhu, a bautawa Allah shi kadai, ba ku da wani abin bauta in ba shi ba. Sakon dai duka ɗaya ne. Shi sakonnin manzanni ɗaya ne, addinin sahabbai ɗaya ne, addinin magabata na ƙwarai ɗaya ne, kuma wallahi a yanzu ma addinin ɗaya ne. Duk abin da bai kasance a zamanin annabi addini ba, a zamanin Abubakar ba addini ba ne, a zamanin Umar ba addini ba ne, a zamanin Aliyu ba addini ba ne, a zamanin Usman ba addini ba ne, ga khulafa gaban su kare ba addini ba ne, ga salaf suka zo ba addini ba ne, kuma yanzu zama addini. Imam Malik ce ma lam yakun dinan, duk abin da bai zamanto addini ba a zamanin wa? Fi zamanin Rasulillahi wa sahabihi, a zamanin annabi da sahabansa, cewa wallahi falan kaje ce har abada falan yakun dinan, ba zai taba zama addini ba. Wannan shine gaskiyar magana. Idan za ka yi abu a tambaye ka annabi yayi bai ba, Abubakar, Umar, Usman, Ali busi ba, to kai kace addini ne, ya za da kai? Ka gani? Shi sa Allah annabi ya faɗa a hadisi yake cewa addini addinin musulunci ne. Ba man amila amalan laysa alaihi, ba hadisi ba ne, laysa alaihi amruna huwa rad. Hadisi ne yake magana. Lalle malai astaghfirullah. Duk wanda yayi wani addini laysa alaihi amruna, wanda bai cikin al'amarin wani al'amarin mu na addini, fa huwa raddun, za a maida ma kayansa. Saboda haka duk wanda zai wani aiki ba ku gane. To abin da yasa a yanzu bari in feda muku biri hawutiya, mun da suka gara gane bid'a. Idan kai abu ka ce bid'a ne, sai mutum ce maka to ai ka hau mota, ka hau jirgi, ka sa sa kaza, annabi ya sa, ka ji fa, ka ji wa shirmi kuma. Ya kasa bambancewa albid'atu, miye albid'a da kuma ikhtira'at. Ita bid'a ka kawo wani abu wanda annabi bai yi ba, sabon shi ba su yi ba a addini. Kun gane? In ba addini ba ne ba, baka da matsala. Kuma da kai abin neman lada kake a wajen Allah. Haka ne ko ba haka? To shine bid'a. Yanzu tsakaninku da Allah, musulunci ne mota? Akwai wanda yake hawa mota da niyyar iya yana bauta Allah, yana haka da bolan bauta Allah yake? Akwai mai wadi haka tsakaninku da Allah da Allah? Akwai wanda ya hau inji da niyyar bauta Allah? Akwai wanda ya takalmi da niyyar bauta Allah? Akwai wanda ya ci nama da niyyar bauta Allah? Duka ana hawan su ne da mu'amala, abubuwa ne na rayuwa kawai. Tunda ni dai har yau a Bukhari da Muslim ban ji ba babu hawan sayyara, kuna ji? Ban ji ba babi na hawan mota, ban ji ba. Ban ji ba babi na hawan mota, ban ji ba. Ashe ba addini ba ne. To haka tunda ba mu ji babu wancan abun ba, shi ma haka yake. Kawai kwa kawai shi daga sirrin magana. Ashe da addini ne da an yi babi, da ne wani babi, to duk sun mance. In ka ce to sahabbai sun mance duk ba su ba, kai ne masoyin manzo na gaskiya, to alhamdulillah. To ya su aka yi su Imam Malik, su Imam Shafi'i, su Hanafi, su Ibn Taymiyyah, ga malamai da yawa, kuma duka wannan abin mai girma haka na annabi, ba wanda ya dan yi babi ko na rabin shahi na ko na lin ɗaya ne. Ai ko na lin ɗaya ne ma mu gani ko haka nan ma. To duk makiya manzo ne kenan. Kai malam, wallahi mu farga, mu yi karatu.
Abin da bai kasance addini ba, wala ba zama addini ba. Da haka idan ka leka sakonnin manzanni ɗaya yanzu ba muna zamanin yanzu ba, ƙarni nawa? Dalil versus. Na rantse maka da Allah, in ka ka Abubakar zai mulki a yanzu ko mulki tafi daidai. Ka san me yasa? Saboda shi addinin musulunci ɗaya yake, bai canzawa.
Na'am.
In Abubakar ya dawo yanzu, zai sallah irin tawa ko ba zai yi? Zai yi sallah, zai yi komai daidai. Haka ne ko baka ba ne? To ka je ka leka wani abu da ake yi a yanzu, ka taso wanda ya mutu da shekara 100, in ya ganta zai kai anya wancan ne fa. Abin da ya ɗauko asali da a masallaci ake taruwa, da a masallaci ake taruwa a wani falalar manzon Allah da girman shi, sai a watsi. Haka ne ko baka ba ne? Abu yana ya ƙara ya ƙara fara da wasaya, aka dan fara kaza, ana naka dan fara kiɗi, ana naka dan fara morewa, ana naka dan fara tashiwa, yanzu kuma wani biki biki.
Biki ne masu.
To zai dan kan zama wanda yayi maulidi nan shekara 50, ka taro shi a yanzu, ka nuna mishi da ake maulidi a yanzu, caji kai ba haka ba ne. To amma wallahi ka je ka tado wanda ya mutu nan da shekara 1000, ayi aikin haji iri, zai ce maka wannan irin na manzon Allah ne.
Na'am.
Ayi umara, zai ce wannan irin na manzon Allah ne. Ayi kiran sallah, ce wannan shine Bilal yake mana. Haka ne ko ba? A tada iqama, ce wannan a manzon annabi haka ake mana. Ayi sallah, ce wannan haka muke yin ta. Asuba zai hudi maka duka. To malamai, wallahi Allah kiyaye. To da haka shi addinin Allah saƙon ɗaya ne. Sai da ce ma umiru, ba umarce su ba, illa liya'budullah, sai bautar Allah, mukhlisina lahu din, su tsarkake shi a addini. An gane ko? Sai ya ce hunafa'a. Shi kalmar hunafa'a shine a riƙa bautawa Allah, a tsarkake shi kadai, kar a kawo wani, kar a kawo wani soba, kar a kawo wani dan hayaniya, abu abin a meke. Sai ce ma kana Ibrahim yahudiyyan wala nasraniyyan
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما.
كان حنيفا. وما كان
وما كان من المشركين.
قل صدق الله.
قل صدق الله.
فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا.
فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Kalmar hanifan an saki ambata ta anisa'i, wa man ahassa wa man ahsanu dinan mimman aslama.
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا.
An sake wadan hanifan, inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ard.
إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا.
حنيفا. Wa ma ana minal mushrikin.
وما أنا من المشركين.
An sake wadan kalmar hanifan, qul innani hadani rabbi.
قل إنني هداني قل إنني هداني قل إنني هداني ربي قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم.
Hadani rabbi ila siratin mustaqim. Dinan qayyiman millat Ibrahim hanifa.
دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا.
An sake wadan hanifan, inna Ibrahim kana ummatan
إن إبراهيم كان أمة إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين.
qanitan lillahi hanifa. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا.
قل بل ملة إبراهيم حنيفا.
قل بل ملة إبراهيم حنيفا.
Wannan shine hanifan guda takwas a Qur'ani.
وما كان من المشركين.
Babu ta tara, hanifan guda takwas da Qur'ani, wannan su ne muka kawo.
Na'am.
Babu na tara a ciki. Ta farko, ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan, annabi Ibrahim bai kasance ba yahudiya ba nasara ba ne, walakin kana menene? Hanifan. Ta biyu, qul sadaqallah fattabi'u millata Ibrahim menene? Hanifan. Ta uku, wa man ahsanu qawlan mimman aslama, wa man ahsanu dinan mimman aslama wajahu lillahi wa musin wattabi millata Ibrahim menene? Hanifan. Ta huɗu, inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal ardi hanifan. Ta biyar, qala qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqiman dinan qiyaman ko millat Ibrahima hanifan. Ta shida, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan. Ta bakwai, summa auhayna ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifan. Ta takwas, qul kunu hudan aw nasara tahtadu, qul bal millata Ibrahima hanifan. To a nan ma Allah ya ce mukhlisina lahu dinahu hunafa.
Na'am.
Ma'ana ai addini haka, ba zigza, ba kana sallah ba boka adiba mun an mun ture, an sa mu hannu, an yi haka a straight.
Na'am.
Eh, ba kwana, kana samu zigza, Kana addinin musulunci, kana la ilaha illallah, boka. Kina la ilaha illallah, boka. Kana la ilaha illallah, a taimaka mun. La ilaha illallah, a diba mun. La ilaha illallah, an sa mu hannu. La ilaha, a wannan zigzag kake yi. Kana mana zigzag ko? Kana mana zigzag ko?
Na'am.
Irin da taloli. Ai abin ba haka haka yake. To haka ke da. To ka tsaya kawai. Hanifa haka straight. Kawai Allah, Allah.
Na'am.
Wala ka riƙe Allah kuma Allah wala tubali. Ka riƙe Allah, kar ka razana. Shi yasa wa'incan sahabbai a suratul Tauba ai an razana su.
Na'am.
Me suka ce?
Astaghfirullah.
Eh, amma ka rufe rasa da sura.
Ina yin shashi.
A taƙaice suka ce inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu. Ma'iyya ta Allah, ku gane akwai ma'iyyatin Allah subhanahu wataala. Ma'iyya ta Allah a tare da bayinsa. Allah yana tare da mu a iliminsa, yana tare da mu a saninsa, yana tare da mu a kan ayyukan mu komai ɗaya. Wannan ma wata aƙida ce mai zaman kanta. Ma'iyyatullah ala kulli shay. Allah yana tare akan komai. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Inna Allah bi kulli shay'in alim. Qad ahata Allah bi kulli shay'in ilma. Bana son waltar da kai malam huta. To kaga wa'ina ayan gaba ɗaya, ahata Allah, shi Allah ilimin sa ya sama da kowa, bi kulli shay'in ilma. Ana ilimin ma'iyatullah bil ilm. Haduwan mu Allah tare da mu da ilimin sa, ba shi karan kansa ba. Yanzu bari muku misali, gurin wa'azin nan Allah na tare da mu, yana tare da mu da shi da kanshi bosin? A'a, yana tare mu da ilimin sa. Ma'ana yana sanar da mu, ya san da ni da Alarama Malam Usman da kai da kai ga mu a guri kaza, yana sanar da mu. Kuma yana sanar da wancan gurin, yana sanar da ƴan gurin balo, yana sanar da ƴan gidan duk kowa. A haƙa Allahu bi kulli shay'in ilma. To shine ma'iyatullah, haduwar Allah, akwai Allah. Ka san mu'tazilawa? Kai, bari ba lokaci. Mu'tazilawa kawai ta aqidar su shine cewa Allah ba tare da mu yake, akwai yana can sama da arshi. Eh, haka ne, babu shakka. Suna cewa idan aka san Allah ya tare da mu ba daidai ba ne. Su ba su gane cewa ma'iyatullah idan ka tare da mu shine. Yanzu bari maka misali, ɗanka, bari ganin kana wani abu da ka duk ina sanar wallahi. To tsakaninku da Allah, duk abin da ya wutar gidanka yayi a gaban ka yayi, duk na sa abin da kake yi. Ai kaga ya nuna cewa da shi kana bibiyar shi da duk abin da kake. Eh, yanzu wannan ba bidiyo nake yi ba, za mu iya sa shi live, wanda daga America na kallo da kaza, ya ce ai Malam Ammar, karatun ku na ɗazu muna tare da ku. Yana nan. To gani ba a hankalin ɗan adam kenan, to ina ga Allah? Idan ce Allah yana tare da mu bi ilmihi kenan. Ilimin sana tare yana nan, ba shi Allah yana gurin ba, ma'ana yana sane da ku. Ko ba gane ba ne ba? To ashe ina bibiyar ku, ko ai duk abin da kuke muna tare da ku. Yanzu wani zai mun bokan ya ce ai duk tafsirin naku muna tare da ku, muna bibiyar ku. Bi na yake yanzu zo nan gurin, shi ma ya zo zamna. Yana bibiya ta hanyar sada zumunta ko? To haka Allah yake bibiyar komai da ilimin sa, kuma baya gurin. Ka abin ya baka mamaki. In abin ya baka mamaki, haka live bai baka mamaki ba. Wanda ga America na kallon kuma yana bibiyar mu a yanzu haka, kuma ni yake kallo, ba ni ba ne, ba wani na ba ne, ni din dai ne, ni din, ni din, ni yake kallo. To ka gani, da haka hanifan, shi addinin Allah ka yi shi hanif. Mai kake ba zigza, wallahi ka mai da al'amarin ka zuwa ga Allah. Ma Allah shinnal innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Cewa aka musu mutane sun haɗu sun tara muku, makiyan manzo Allah su kashe ku. Fakhshawhum, kun tsoron su. Allah fa zadahum imana. Abun sai kara musu imani, wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. To haka ilimin Allah yake ta da suka ce inna Allah ma'ana, Allah na tare da mu, yana tare su a gurin yaƙi. A yana kallon su, yana sane. Izu ma fil ghar idza qul sahibi la tahzan inna Allah ma'ana. Kaga nan Allah yana tare da mu, annabi ki gawa Abubakar. To kaga anan gurin inna Allah ma'ana, Allah na tare da mu. Yasa shi dan Qur'aniyuna kace da aka ce iz yaqulu sahibi, wa sahibi? Tun na ce da Qur'ani za a zalla ko? To waye sahibi? Shi katan. To ɗan shi'awa barafide, maƙiyin Abubakar, mai zagin Abubakar, shi ma fassara mu wani aya, iz yaqulu sahibi, waye sahibi?
Waye sahibi? Ka zagi Abubakar, zagi Umar, kuma kana karanta Qur'ani kana sahibi. Yasa Qur'ani gare su daban. Da gaske ne da wani Qur'ani daban. Suna da Qur'anin su daban. Qur'anin musulunci daban, na Shi'a daban. Yasa addinin Shi'a daban, musulunci daban. In ka kalli madan Shi'a ai bai da wani ruhin addini ko da laka. Addinin Allah hanifa hunafa, wa illa li abdullah mukhlisina lahu din hunafa wa yuqimu salat. Kai, nan ma akwai kura wannan. Wa yuqimu salat, tsayi da sallah. Ita sallah jama'a tsaida ta ake, bayi ba. Dan a Qur'ani duk inda Allah yake magana sallah ta yake a tsida ta. Allah ce wa aqimu salata wa atu zakat.
Salata wa atu zakata.
Wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in.
Wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in.
Wa aqimu salata wa atu zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin.
Salata wa atu zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah.
Kaga a taƙaice Qur'ani ko ina Allah ya ce wa an aqimu salata wattaqu.
Wa an aqimu salata wattaqu.
Sai ce aqimu salata liduluki shamsi ila
Aqimu salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'an al-fajr.
Sai ce wa aqimu salata tarfay an-nahari wa zulfan min al-layli hasanati
innal hasanati an-nahari wa zulfan min al-layl.
Innal hasanat.
Innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at.
Yace aqimu salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar.
وأقيموا الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Yace ya bunayya aqimu salata.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهوا عن المنكر.
Kuma Allah ya ce a kiyaye sallah, hafizu ala salawati
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta.
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Takaice ita sallah tsida ta ake. Sa duk Qur'ani zaka Allah ce aqimu salata wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'a raki'in wa aqimu salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Allah ya ce wa aqimu salata wa atu zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah wa an aqimu salata wattaqu wa aqimu salata طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات أقيموا الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهورا. Kuma ya ce wa aqimi salata li zikri, aqimi salata, aqimi salata. Kai Allah, kai sallah, kai sallah kawai. To ana ita sallah tsayi da ita ake yi. Akwai bayanai akan sallah, dan na ɗauko littafai yau ban buɗe kuɗi ba, gobe ya kamata mu buɗe. Na farko ka je ka nemi littafin shurutu salat, ka gan shi ko arkanuha wajibatuha na Muhammad Ibrahim Ali Sheikh, wanda ɗan shi Abdul Muhsin Ibn Al-Qasim ya haƙƙaƙa. Ka je ga bayanin sallah dalla dalla. Shi yasa da ya zo nan nan na sa alama sai ya bayani inna salata, ya ce lalle sallah. Dan dai wannan bari mu bari gobe sai mu bayani akan sa. Na biyu, ka je ka nemi littafin sifatu salatun nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbiri ila at-taslimi ka'annaka taraha na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Ko da wannan ya maka girma, akwai talkhisu sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbiri ila taslimi ka'annaka taraha. Ka je ka nemi littafin Sheikh Muhammad bin Ibrahim, wanda malami Muhammad Abdurrahman Al-Qasim ya rubuta, wanda shi littafin asalinsa sharhi yayi na 40 Nawawi. Sai ka je ka gangara shafi na 264, ka yi ta karantawa, ka yi ta karantawa, ka yi ta karantawa, sai ka dira akan shafi na kusan 300, yawa 368, ka ji irin bayani da yi akan sallah. Wannan ina yawan baku reference akan shi. Mishkatul Masabih yayi babi akan as-salawati wa arkaniha. Ka je shi ma ka duba shi a wajen faslu sani a shafi na kitabu salat. Kitabu salat, ka je ka diba shafi na 1323. Ka je ka diba littafi na Mawardi, as-salat, shi ma ka je ka leka tun daga shafi na biyu bayan muqaddima har ƙarshen littafin naka ne. Ka je ka littafin Risala ila Salat, wanda wani malami ya rubuta, Mazini, ka je ka duba shi. Ka je ka duba Kitabu Salat na Imam Ash-Shawkani, ka je ka duba, ka je ka duba, ka je ka duba. Wannan reference suna nuna mata ka je ka bincike irin da sallah take, da irin muhimmancin ta, da irin abubuwan da suka shafi sallah. Abin da sana ya nuni akan su, wallahi sallah yanzu muna yi ne.
Sunan muna sallah, amma sallah haƙiƙanin sallah wanda ake karɓa, wala ba ita ce galiban muke yi ba. Akwai hadisai da yawa haka nan, ka je ka duba, yayi sharhin Bulughul Maram, Ali Sheikh Ibn al-Qasim yayi sharhi na Bulughul Maram, ina ga ban kawo shi ba, yayi bayani sosai akan aqimi salat nan da Allah yake faɗa, tsaye da sallah, ya tsaye da sallah take. Sai da ya ɗauki shahi 8 yana bayanin da ake tsaye da sallah. A taƙaice jama'a, sallah muhimmanci gare ta, girma gare ta. Da haka wannan ayar rabin ta za mu tsaya kawai yau, mu yi rabin aya, gobe muka tashi sai mu tashi kan wa yuqimu salat. Abin da yasa zan tsaya a nan akan sallah, ya kamata mu zo mu yi baje koli, mu dan yi ishara ma ya take, mu dan yi ishara kan wasu kurakurai da suke batawa, mu dan yi ishara kan wasu rukunnanta da bin ma cika su galiban, mu dan yi ishara akan wasu abubuwa da ya kamata, dan ita sallah bai kamata a mata fassara kawai hucewa haka ba. Bai kamata a mata ba da gishirin ba kamar da ba wa yuqimu salat, da sallah, je ka gaba dai, a'a, a tsaya a yi wa mutane bayani, saboda a nan ne muke da matsala. A nan ne muke da, muna sallah amma galiban har yanzu a nan sallar da akwai matsala. To galiban irin wannan abubuwa ɗin da yake kawo rashin tsayawa a wa mutane bayani me ya sallar, ya take, ya kasa. Yanzu in ka tare wani mutum kace rukunnan sallah ya baka su, wani za a sha mamaki. Yau ayi sallah a sha kana liman tare kowa ka ce kowa bai zuwa gida yau ya ba da rukunnan sallah, ina ji sai daga kamar sauran gurin, dan tabbas an samu almusahharu da yau, saboda yanayin yanda muka maida al'amarin sallah kawai yi muke kamar gado ne. Kaga su ana yi, ana yi, ni ma ina sallah. Amma wallahi in ka tsaye da musulmi uku ka tambaye su, da Allah gurin malami ka je ka zauna a koya maka wannan sallah, biyu za su ce maka a, ɗaya zai ce maka eh. Kaɗan ne daga cikin mu, ba mu cewa duka, suke zuwa gurin malami su sa littafin sallah su yi karatunta. To da Allah baka taɓa tambaye kanka ba, kullum kai abu sau biyar ko baka yi karatun shi ba? Da Allah kaka tambaye kanka, kullum in yi asuba, in yi azawar, in yi la'asar, in yi magariba, in yi isha'i, ko ban taɓa karatunta ba. Kai, wallahi ya kamata musulmi ya tsaya ya shiru ya ce kai, akwai matsala. Ko baka gane akwai matsala sai kai karatu, sai kai a karatu da kace kai ashe da ma haka ne, ashe duk abin da muka gani har su liman wani suna yi. Wani ne ya zo, wani matashi sa littafi kitabu salatu guri na muna yi take ta aka kata da ban. Wato yaro ne matashi, shi yake karatu na ratsa shi take, wala duk limamin ba aka suke ba, malam za a yi tashi hankali, zan ji duk ta ba haka ake ba kai kuma. Ma'ana dai yanzu yayi karatu tsumin shi ya tashi, shi yake ashe kowa ba daidai ba yake. To wallahi sai kun yi karatu za ku gane ashe dukan mu muna da matsala kan ta, dukan mu, ba ce muku wai a hal malaman duk muna da matsala kan abun. To shine abun, amma sai an yi karatu fa ba za a gane abun ba, sai an yi karatu. A haka ba za a gane ba. A zo a tare ka ba karkar masara, a daidaita sahu, a sahu, a haɗa ka huɗu, ya ta zara muku ido, kuma shi ba mai iya sallar ba. A'a, wallahi ba haka ake addini yake ba. Dole mu tsaya mu yi sallar nan. Kar mu manta annabi cewa awwalu ma yuhasabu bil abdu yawm al-qiyamah salat. Abinda za a fara maka hisabi an je kiyama sallah ce. Annabi yana mutuwa ana zarar shi ta as-sala, as-sala, as-sala wa ma malakat aymanukum. Yana fitar rai taki ayi sallah, ayi sallah. Su ma annabi ya uku, su ma ta farko ya ce hal sallan nas, su ma ta biyu hal sallan nas, su ma ta uku hal sallan nas. Annabi munbari ya hau ya ce zan muku sallah irin ta manzon Allah. Kai, wannan nuna ya duka kaganci wannan abun akwai matsala kai shi. Wani zo gurin sallah masallacin manzala yayi sallah, annabi ya ce koma kai sallah, baka yi ba. Ya koma ya sake koma, baka yi ba, sai da ya su uku. Ƙarshe ce wallazi ba'asaka bil haqq, na rantse maka wanda ya da gaskiya ban iya wata sallah ba in ba wa gaba. Annabi ce da ka mutu kana wannan sallah ka mutu arni. Kaga ashe ba wai yanzu ta kana sallah ba za ka mutu musulmi, wallahi kana iya yin sallah ka mutu arni wallahi. Yasa ko na hadisi da annabi ya karanta sahabbai suke ta kuka. Annabi ce da yawa daga cikin masallatar kiyama za a zo su ta yi wuta. Sahabbai hankalin sai tashi, me yasa yaro suka ce wala yatimu ruku'a wala sujudaha? Annabi ce sun yi sallah ba irin tawa ba, ruku'i ba daidai ba, sujada ba daidai ba. A wani hadisi annabi ce mutum zai yi sallah, sallah ta dawo ta ce Allah tsine maka albarka, Allah walakanta ka da ka walakanta ni. Kadi ba sallar mu a yanzu. Da haka nan za mu dakata nan, wa yuqimu salata nan za mu tashi, ka riƙe mu da kyau.
Insha Allah.
In mun tashi za mu ɗan yi bayanai bakin gwargwado insha Allah. Abinda muka faɗi daidai Allah ba mu lada.
Amin.
Kai kuma yau Allah baka haƙuri. Allah sa a sha ruwa lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa assalamu alaikum.